Arzikin da ke arewa ya nanka abin da ke kudu dubunnai dubunnai dubunnai. Rashin sani ne na mutane. Amma yanzu da bani Adam ya kirkiro tauraro na bani Adam mai iya ganin abin da ke ƙarƙashin ƙasa, to shi yasa kullum suna ƙara gano arzikin da ke Najeriya, fitina za ta riƙa karuwa wa Najeriya. Ma'ana suna ƙara ganowa, suna ƙara ta haddasa fitina a cikin ƙasar nan da kuɗin da ke hannunsu. Misali yanzu ka ce maka yanzu shekarar Boko Haram nawa a Najeriya da kirkiro ta? Kirkiro ta aka yi, kuɗi aka kashe, aka tara yara, aka sa musu aƙida, aka ba su bindigogi, su ya zanto gurɓataccen abu da ƙwaya da bindiga da ƙwaya da bindiga da kuɗi ake ba su da wannan aƙidar. In ka tsaya ka duba yanzu misali, ka ce Boko Haram inda take, su nawa ne? Ok, wanne irin equipment suke da shi? Daga ina suke zuwa? Wa ke ba su? Matsayin sojan Najeriya a yau, yau shekara 21 kenan Boko Haram. 1st November 1999 shine kon aka kirkiro Boko Haram, har zuwa yanzu shekara 21. Ku bar soja na ƙasar ku suna yin fada na sunkuru na cikin gida shekara 21, kun kar sojan. Sojan ya zama dan sanda. Shi kuma dan sanda in kuka bar shi yana wannan alakar zama ta soja akan kawo zaman lafiyan cikin kasa, shi kuma da halayen soja zai ɗauka, ba halin police tsakaninsa da mutane ba. Saboda haka duk biyun suna neman gyara. Shi yasa ba a so idan abu na cikin kasa ya faru haka a takura a sa soja yana yi dan dole, ba aikin shi ba ne. Aikin soja a shimfiɗe yake daban, wanda ya shafi riƙe ƙasar gaba ɗaya ne, ta sama, ta ruwa da ƙasa. Akwai kowanne yanda aka shimfiɗa nasu aikin. Amma yau in ka duba, aikin duk na ɗan sanda ake yi saboda cikin gida, saboda an kirkiro mana fitina da ganga. Sai ka ce menene dalilin kirkiro wannan fitina? Ba abin da ya kawo shi banda abu ɗaya: sace abin nan da ke ƙarƙashin ƙasa da Allah ya baku. A nan ba zan gaya maka darajar abin da ake ɗauka ba, tsadar abin da ake ɗauka na sani ba ban sani ba. Ina ake kaiwa? Wayanne ƙasashe ne? Mutanen 'yan Najeriya manya da su waye aka kirkiro wannan shegantakar ta fari? Wannan ta biyun da kaga tana faruwa a su Zamfara, su Sokoto haka, shi gold ne. Daga Sokoto zuwa Kwara duk gold ne a shimfiɗe a ƙasa. Kuma ba wanda zai ce maka ya san ainihin abin da kenan. Kuma a ƙasar nan kaga arewa maso gabar, ba in duk Afirka ka ce ni Mustapha ne na gaya maka, ba inda ya kai ta arziki, babu inda ya kai su arziki. Yanzu kaga Yobe, ni dan Yobe ne, amma yawancin mutanen Yobe ba su sani ba. A duk kuma duk cikin wannan jihohin da kyar ka samu mai arzikin Yobe, amma yau ita ce talaka. To amma ban san me a ƙarƙashin ƙasan ba. Yanzu misali zan baka misali, ina wutar lantarki? Talaka yana samu, ba ya yi tsada ba? Ba waɗansu kamfanin kamfanin suke siyar da wutan, su jawo su siyar, a siyar da tsada? Amma ba ku dalilin samun wuta da tsada. Kowane ɗan Najeriya ya kamata a ce akwai wuta a gare shi. Bari in baka dalili. Da Bauchi da Gombe da Nasarawa da Kogi da Benue da Enugu, duk a shimfiɗa a ƙasa coal ne. Kuna da iska, akwai abin da ake an sa shi, wani abu mai kaman fanka, inda iska take sai a tara wannan juya wanda yake duk jawo wutar lantarki yake. Ina naku? Allah ji rai Yar'Adua yayi wa Katsina, amma ga abin da a shimfiɗa a ƙasa mun kasa sanin amfanin, kuma muna nan muna complain cewa ina magani, ba wuta. Kuma dukkan manya-manyan kogunan ku kun bar ƙasa duk ta cike, daga an gama damuna zaka ga ya bushe. To akan yashe saboda a bar ruwan nan yana tafiya dan saboda dam, kuma ya bar mutane su riƙa yin noman rani ba ɗaya kanwa biyu haka. Wannan dam ɗin da za a riƙa tallafa mata wucewan wannan ruwan da ana yashe yawancin kogunan namu, dam ɗin za ta yi aiki sosai lokacin rani, kuma a riƙa samun wuta da arha. Akwai gas, duk Afirka ba wanda ya kai ku yawan gas, sai dai a kwatanta ku da Rasha. Yawan gas da ke Najeriya, mai da muke da shi kankani ne akan gas da Allah ya ba mu. Har yanzu ba mu ɗaukan gas ɗin. Wanda yake da gas kuma ya kukan wuta, to lalle gara ma da shi. To haka muke tafiya yanzu. Duk dalilan a samu wutar lantarki kuna da shi wanda zai kai ku shekaru ɗaruruka ɗaruruka masu zuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali, ba ku amfani da shi a yau. To me yasa ga abubuwan suna nan ba za a yi ba ake takurawa talaka? Kuma in ka tashi yanzu ka ce okay, a tsaya a gyara shi ya zama haka, ya zama haka saboda talaka ya samu, kai ka zama makiyin waɗansu manya da suke samun kuɗi. To mu irin mu, an ka ga dama ka yaƙe mu, in ka ga dama ka tsane mu, in ka ga dama ka zazzage mu inda zaka zaga. Mu dai amana ɗaya ce, tabbatar da gaskiya ɗaya ce, taimakon talaka ɗaya ne, taimakon ƙasar akan amana ɗaya ce. In wanda an ka ce dama ba za a zage ka ba, ai kuskure kake, mafarki kake. So mu da inda amana a gare mu fa, namu tunanin daban ne, ba zan ɓoye maka ba. Wannan ƙasar sai dai waɗansu ƙasashe su shigo nan, su zo su nemi albarka, su amfana akan 'yan Najeriya a ce talaka ne. Ba ɗan Najeriya akan abin da Allah ni daga sanin da na yi, daga arewa zuwa kudu, abin da Allah ya shimfiɗa daga duwatsu wanda duniya take nema ina na a ƙarƙashin ƙasa, da diamond da gold da gas da duwatsun da ke nan kudu, amin, a arewa maso gabar, duk abin da ke gabashin Najeriya ko me kuɗi ne. Arewa maso gabar, kudu maso gabar, kudu maso kudu, duk abin da ke nan ya fi ƙarfin abin da za ka yi tunani. Duk Afirka za ta amfani daga nan. Shine gaskiyar magana. Bakasi da aka zo yau kun rasa ta, ai munafurci ne, ai shegantaka ne. Amma kaga manyan ƙasa na da masu ilimin na ƙasar sun kasa zauna su fahimta. Kotu na Najeriya, daga Supreme Court har zuwa ƙaramin kotu, yanzu yau in ka ce yaya aka yi muka rasa Bakasi, ina takardu? Duk lauyoyi na Nigerian Bar Association na Najeriya tara suka zauna, menene history yanda aka yi Bakasin nan muka rasa ta a kotun duniya? Me ya faru? Su wane ne wannan yan tsirarin da suka je suka ce eh, mun rasa Bakasi? Su waye suka zauna suka zama alƙalan? Daga wace ƙasashe suke?
Wacce ƙasa ce ta sa faɗa da Najeriya har muka rasa Bakasi? Menene a Bakasi? Menene mahimmancin Bakasi akan zaman lafiyar Najeriya, akan zamantakewar Najeriya, akan maritime security na Najeriya, wato abubuwan harkar ruwa gaba ɗaya da movement na dukkan jiragen ruwa, har nan namu na Navy? Wannan Bakasi da kake gani, hatsari ne rasa ta, ba ƙarami ba, kuma asara ce wacce yake ba wani wanda zai ce kai tsaye zai gaya maka irin asarar da aka yi na rasa ta. Amma aka zo har da girmamawa, aka ɗauki babban sojan Najeriya aka sa shi je ya miƙa ƙasar zuwa ga waɗansu mutane. To mu a namu, wannan magana zan maka za ta kuna waɗansu mutane rai, ni na sani, ni kawai na fito ta kuna musu rai, amma magana Bakasi insha Allah ba ta ƙare ba. Ni na ga maka magana Bakasi ta Najeriya ce kuma ba ta ƙare ba. Akwai munafurci babba daga waɗansu manyan ƙasashen duniya, amma kowane matsala ka gani, Allah ya bai bani Adam hikima da hankali da basira na yanda za a yi da abin. Kwata-kwata shine ka san matsalar.
Mai gaskiya.